Masa da alheri, Allah ya ja kwanansa. Algatu malam, to cikin waɗanda aka ce ana ɗaukewa alƙalama, to kamar masu shaye-shaye a halin yanzu, wanda a cikin shaye-shayensu waɗansu kan mutu a ciki, waɗansu kuma har su gama rayuwarsu a haka za su wanye. To algatu malam, su mene hukuncinsu? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan tambayar ta zo daidai da zamani kam. To wannan ta tunasar da ni wata muhawara da aka taɓa yi da ni a Saudi Arabia tun ina jin 85 lokacin. To a 85 na je, da muka je to kusan lokacin kaina yana hayaki. To a lokacin a jami'a nake, muna karatu, kaina hayaki, sai na tafi da ƙalubale da yawa. Ƙalubale na na farko da na yi wanda a kansa ka tunasar da ni, meye dalilin da isa gwamnatin Saudi Arabia wanda suka shirya ƙwayoyi da hoda take kashe su, bayan kuma ito abubuwan da suke sa maye hukuncinsa a shari'a bulala. Wannan shine ƙalubale na. Sai da duk na gama aka ce ka gama, to kwantar da hankalinka. Ce giya tana jandalar da hankali, mutum ya bayan an jima ya dawo nutsuwarsa. Wayannan ƙwayoyin kuwa haukatar da mutum suke mutlaka, zai haukace gaba ɗaya. In ya haukace a lokacin mai hankali ne, hidabi yana kansa, shari'a tana kansa, mukallafi ne. Idan ya sha zai haukace. In ya haukace ɗin ba za a ɗauke wannan hidabin a kansa ba, don shi ya jefa kansa a ciki. Sannan duk abin da bai yi ba na shari'a wanda ta ce sai ya yi da wanda ta hana shi kuma ya yi, yana kansa, ana bin sa bashi. Saboda haka wanda ya jawo masa isha wannan ya zama haka, shi ne ya masa kisan da ya wuce kisan zahiri. Domin kisan zahirin aka masa sai ya zame masa shahada, ya tafi aljanna. Wannan ko ya kashe shi har a lahira. Saboda haka wanda isigo da wannan ya shiga cikin allazina yas'auna fil ardi fasadan. Su kuma ina ma jaza'u allazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqada aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. Yace saboda haka ake musu wannan, saboda suna cutatar da mutane fiye da duk inda ake tsammani. Duk wanda ya sha wannan yana nan a kansa, amma al'umma ce za ta taimake shi. Duk wanda suke sai da irin waɗannan a danne lamarinsu. Amma abin takaici, abin baƙin ciki, ba mu san kanmu ba. Baƙinmu sun shigo, ba abin da suke banda sayarwa da 'ya'yanmu waɗannan abubuwa. Amma wala wani gogaggen ɗan siyasa, wala wani rikakken attajiri, wala wani rikakken malami, wala wani rikakken ɗan boko, wala dattijo a Kano, ba wanda ike magana akan wannan. Kuma mu suke rushewa baya ga baki ɗaya, wanda duk ya ta sama matasa kashe al'umma zai. Ciniki suke suna tara kuɗi, amma mu suke rushewa. Kuma an zuba ido an ƙyale, da mugunta suke mana. Ya mutum ya tsallako kashin giwa da na zaki, a ba shi dama in zai sai da kayan gini ya sayar, in zai sai da kayan gyara ya sayar, in zai sai da kayan ɗinke-ɗinke ya sayar, in zai sai da kayan lantarki ya sayar, kayan famfo ya sayar, ba a hana shi ba. To nan me zai bar wannan kuma ya zo ya shiga wata sana'a da zai lalata mana kwakwalen 'ya'ya? Kuma shi ya hana nasa ba za su yi ba. Sannan mu kuma zo mu rungu mun ana ruguje mu ga baki ɗaya. Saboda haka ina jan hankalinmu, kowa ya shiga hayyacinsa, kowa ya farka. Wannan sokwancin da muke ciki dole sai mun ajiye shi. Ba mu da wani guri sai nan, ba wanda zai tsallako shi, in ta ɓaci nasa gurin zai koma. Amma mu ya rusa mu i tafiyarsa, wannan ba zai yiwu ba. Ya kamata mu fahimci wannan.
Kuma sai mun aje munafunci, dan shi yake damun mu a unguwa. In wani ya zo zai fara sai da wani, ko wani ya buɗe wani kemis yana sayar da abubuwa irin wa'annan, sai kowa yana sane sai ya shiru. Wanda ya ce a ce i gyara, sai zai zaga wani, sai ya zaga ya ce masa wane yana maka zagon ƙasa. Sai ku duk mutanen unguwa su koma su yi munafunci, kuma a koya wa mai ɓannar baya, shi kuma wanda ya ce a gyara shi za a faɗawa. To abin ba rayuwa ba za ta tafi da irin wannan ba, domin zaƙat ne falan masta kamar halaqatu hafurjat wa kuntu azunnu halatu furji. Duk abin da ya dinga kumbura, in ya gama cika to bindiga zai. Munafunci ba namu ba ne, zuri'an mu ta mu ce Allah ya ba mu, sannan makomar mu gaba dole ne mu tanadi al'ummar da za su iya riƙe gaba. Amma an ba mu yi ba, wani ne zai zo ya riƙe mu, shikenan al'umma ta lalace ta watse. Hasken Annabi alaihi da zo sai ya mutu a hannunmu, wancan na ba su iya ɗorawa ba. Saboda haka wannan tambayar da kai tana da kyau, yana da kyau duk wani uba ya tashi shiga cikin hayyacinsa domin ya kwaɓi ɗansa, ya kwaɓi ƴarsa daga irin wannan abubuwan, domin in muka yi wa namu tarbiyya, muka wayar da kansu, muka ɗora sa kan tarbiyya, shi wancan da yake ba zai samu kowa ba. Sannan kuma mu samu damar daƙile shi, shi kansa mu hana shi wannan abu. Wannan shine kawai abin da yake gabanmu. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.